A kullum muna gode muku kuma muna ganin yadda kuke ƙoƙari wajen ganin kun samu labarai sahihai ba labaran ƙanzon kurege ba. Shi yasa mu ma muke kawo muku labaran da zafi-zafi. Shi yasa mu ma muke so ku mana liking da sharing da zafi-zafi, kuma ku mana subscribe. Mun sami wannan sanarwa ce yanzu yanzu gwamnatin jihar Zinder, wato Kanal Masallatai Mamman Sani ya ƙaddamar da shirin sayar da kayan abinci a farashi mai rahusa domin taimakawa al'umma a cikin watan Ramadan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan jama'a ne sun yi cincirindo an fito domin siyan wannan kayan abinci a cikin kuɗi kaɗan kuma a cikin rahusa. A ƙarƙashin wannan shiri an tanadi hatsi, shinkafa da sukari domin a sayarwa da jama'a da farashi mai sauƙi, musamman ga magidanta masu ƙaramin ƙarfi. Shi yasa aka fito da wannan tallafi na wato Kanal Masallatai Mamman Sani, wanda ya fito da kansa yana siyar da wannan abu. Wato gwamnan Zinder ya bayyana cewa ta tabbata da cewa ana gudanar da wannan tsari ne yadda aka tsara domin kayayyakin su isa ga waɗanda aka tanada domin su. Lallai wannan ba ƙaramin yunƙuri ba ne kuma ba ƙaramin abin a ɓoye ba ne. Dole shi yasa muka ga dole ya kamata mu zo mu sanar muku da irin abubuwan ci gaban da ake ta samu a Nijar ɗin. Ana ta samun ci gaba, ba kuma baya ake samu ba. Irin waɗannan su ne ake buƙata a ƙasa. Idan da ko ina a kowanne jiha ana yin haka, da ba za a shiga irin wahalhalun da ake samun kai da su ba. Yadda kaga Mamman Sani ya fito da wannan abu, to kamata ya yi jama'a su yi koyi da shi kuma su yi koyi da irin abubuwan nan da ake yi, musamman ma a cikin wannan wata, wato watan Ramadan. Watan rahama ne kuma watan sada zumunci ne kuma watan yin alheri ne ga marasa ƙarfi. Idan ka ga maƙocinka ba shi da shi ko kuma na kusa da kai ba shi da shi, ka taimaka masa, ka tallafa masa da kayan abinci ko kuma kayan marmari duk a wannan watan. Irin waɗannan abubuwan shi ne Darme Abdurrahman Tchiani yake ƙoƙarin ya ga ko ina da ko ina ana yi, ana taɓa ko ina. Shi ne shi ma zai ba shi ƙarfin gwiwa ya san cewa irin ayyukan da kuma yake yi ana gani kuma ana kwaikwayonsa. Lallai wannan ba ƙaramin abu ba ne kuma ba ƙaramin abu ba ne ba, dole ne a zo a yaɗa shi. Shi yasa muka ga Jakadiyar Arewa TV ita ma ta fito ta yi nata, ta yaɗa wa jama'a. Ka zo ka sami wannan sanarwa kuma, to wani addu'a za ka yi wa wannan bawan Allah da ya yi wannan yunƙuri yana fito da kayan abinci, sukari, hatsi, shinkafa da sauransu, yana sayarwa da jama'a wato a cikin farashi mai rahusa, ba a cikin farashin wanda ake sayarwa a kasuwa ba? Wannan an karya farashinsa sosai kuma ya yi ne fi sabilillahi domin al'ummar Annabi su ma su san cewa akwai wato masu adalci, akwai kuma masu tausayi da dai sauransu. To wani irin addu'a za ka yi wa wannan bawan Allah da ya fito da wannan kayan abinci yana sayarwa da jama'a da dai sauran mutanen gari? Wace addu'a za ka yi masa kuma wace addu'a za ka yi wa Nijar ɗin a wannan lokaci da take ci gaba da kuma take neman addu'a a gare ka? Wani addu'a za ka yi mata? Rubuta duka a comment section, za mu zo mu karanta irin abubuwan da muka gani a ƙasan wannan bidiyon saboda yana da amfani. In ma ba za ka iya rubutu ba, to ka yi mana like, za mu zo shi ma duk mu faɗi irin abubuwan da aka yi. To masha Allah, Jakadiyar Arewa tana shiga lungu da saƙo domin kawo muku irin labarai masu inganci.